Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Matar Uba, kashi na shida. Da gudu Asiya ta ƙaraso tana bubbuga gate tana kallon bayanta, gani take kamar sun biyo ta. Da sauri ya fito yana kallon ta cikin tashin hankali da son gane abin da ke damunta. Haɗi da leƙa bayanta don ganin me ya biyo ta. Gashi kanta ba ko ɗan kwali, ya ce, "Asiya, lafiya? Me ya faru? Waye biyo ki?" Cikin kuka ta ce, "Baba Habu, ka bari na shiga daga ciki tukuna, wallahi za su cutar da ni." "Su waye?" "Wasu ne." Tana maganar tana ƙoƙarin kusa kanta ciki ta gefensa. Da sauri ya dakatar da ita. Kai a ƙasa ya ce, "Ki yi haƙuri Asiya, yau ba za ki kwana a gidan nan ba." Cikin rashin fahimta ta ce, "Kamar ya? Ban fahimce ka ba." Kan yayi magana suka tsinkaye muryar Baraka na faɗin, "Kamar yadda na ce." Tafiya take tana jan kafan hannayenta duka biyu a kwankwaso tace, "Daga ina kike?" Cikin tuhuma take maganar. Cikin sanyin murya tace, "Daga gidan su Yasmin." "Yi min shiru munafuka, na kira ta ta tabbatar min da cewar kin bar gidan tun kan ayi sallar magriba." "Momi, wallahi daga can nake, wasu ne suka tare ni a hanya, kin ga abin." Kan ta ƙarasa maganar da take bakinta ta dakata. "Dakata munafuka, Jos zaki raina wa kanki hankali ne. Yo kin saba ba su kanki, ya za ba za su karɓa ba? Kin ga ki bar nan gun ko yanzun nan na naɗa miki na jaki. Kai kuma wuce ka rufe min gate." Tana kai nan ta juya ta shige ciki. Baba Habu tausayinta ne ya kama shi, amma babu yanda ya iya. Dole ya yadda aka ce masa, saboda ya san Baraka san bata da mutunci. Duk da a haife ya haife ta, hakan baya hana ta yi masa rashin mutunci da aikin ya dogara wanda yake ciyar da kansa da matarsa. Ƙofar ta shiga bubbugawa tana kiran sunan Momi da Habu, babu amma shiru kake ji. Ta ci kuka sosai sai da ta yi mai isar ta kana ta bar gun da saurin gaske. Bata tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan su ƙawarta Shamsiya. Da gudu ta ƙarasa ƙofar gidan ta shiga bubbuga ƙofar gida. Cikin tsawa mai gadi ya ce, "Waye?" Cikin kuka ta ce, "Baba Hassan, ni ce." "Ke cewa?" Ta amsa da Asiya. Can ƙasa ya ce, "Asiya da daddaren nan?" Da sauri ya buɗe ƙofar, ganin ta haka yayi bala'in tada masa hankali. "Daga ina kike haka? Me ya same ki na ganki haka?" "Baba, dan Allah gun Shamsiya na zo, ka bari na shiga daga ciki." "Bismillah, shigo shigo." Yana wangale mata ƙofar. Wata ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi haɗi da tsugunawa kamar ta yi ruku'u, alamun a gajiye take. Numfashi take saukewa akai akai. Ta ce, "Dan Allah baba, ka kira min Shamsiya." "Zo mu je." Tafiya yake tana biye da shi, jan kafa take saboda yadda kafafunta suka mata nauyi. Cikin nutsuwa ya danna doorbell ɗin gidan. Cikin sa'a Shamsiya ce ta fito, tana ganin Asiya a haka hankalinta ya mugun tashi. Da sauri ta ƙarasa inda take ta riƙe hannayenta cikin tashin hankali ta ce, "Hasiya, what happened? Me ya same ki?" Asiya kasa magana ta yi, sai kawai ta fashe da kuka. Hakan ya sake tada mata hankali. Baba Hassan ne ya ce, "Ku shiga daga ciki mana Shamsiyatu, sai ki ji ko menene ko." "To baba." "Yau to sai da safen ku ko." Shamsiya ce ta amsa da "Amin baba." Suna shiga kai tsaye ɗakin ta suka nufa. Ruwan wanka ta haɗa mata mai ɗan ɗumi, sannan ta shiga ta yi wanka ta shafa mai, sannan ta bata sleeping dress ta saka. Sannan ta yi sallar magrib da isha da bata samu damar yi ba. Bayan ta yi ne ta faɗa wa Shamsiya abin da ya faru. Ran Shamsiya ya yi ɓaci sosai, sannan ta ji tausayin ƙawar ta, amma babu yadda ta iya tunda a matsayin uwa Baraka take a gare ta. Don da Asiya ta bi ta tata da sun daɗe da kai ƙaranta kuma right. Yanzu tashi mu je mu sanarwa Ami kina nan, kinga bata san kin shigo ba ko. Ba musu suka fita. Amina ganin Asiya ta yi mamakin ganinta, baki a buɗe ta ce, "Asiya, ke ce da daddaren nan, lafiya kuwa?" Ta yi baki Shamsiya ta ce, "Ami nan ma baki ganta sanda ta shigo ba a haukace." Nan ta jero mata komai kamar yadda Asiya ta faɗa mata. Kada kai mama ta ce, "Baraka ba za ta taɓa canzawa ba kenan. To Allah ya kyauta. Ku je ki bata abinci ta ci, ku samu ku kwanta." Tana kai nan ta tashi ta shige ɗakinta. Ba musu suka fita. Amina ganin Asiya ta yi mamakin ganinta, baki a buɗe ta ce, "Ok, na koma baya." Da sallama ta shiga makekin falo jiki a sanye, cikin sauri ta fara haurawa sama. Cikin tsawa ta ji an ce, "And where do you think you are going?" Baraka na gani a tsaye tana bubbuga kafa haɗe Haɗe da mata wani irin muguwar kallo. Jiki a sanye ta fara saukowa daga stairs, da gwiwowinta ta zube ƙasa tana ƙoƙarin ɓoye hawayen da ya gangaro mata. Cikin rawar murya ta ce, "Momi, ina kwana?" Wata gigitacciyar maruka ta shafa mata sannan ta ce, "'Yar iska, karuwar banza, daga ina kike?" Cikin kuka mai cin rai ta ce, "Momi, gidan su Shamsiyya nake." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiya, shi haka kike kika ƙware gurin ƙarya? Dubi ki dubi tsabar ido na ki ce min gidan su Shamsiyya kika kwana. Tana maganar tana yarfa hannu. Wallahi daga can nake, ni ba 'yar iska bace. Ta yi baki ta ce, "Can miki, matsalar ki ce ba tawa ba. Tashi ki bani wuri yanzu ko yanzun nan na tara miki na jaki." Cikin sauri ta haura sama tana shiga ɗakinta ta sauke ajiyar zuciya a bakin ƙofa ta zauna ta haɗa kai da gwiwa. Kuka take sosai wanda hakan ya sa idanunta suka yi jajir, jijiyoyin kanta suka yi raɗau-raɗau. Sai da ta yi kuka mai isarta ta faɗa toilet ta yi wanka, sannan ta ɗauro alwala. Bayan ta idar da sallan walha ta ɗauko kayanta masu datti da niyyar wankewa. Backyard na gidan ta nufa ta fara wankin kayanta. Zuciyarta fal baƙin ciki, duk duniyar ta ji ta daina mata daɗi. A fili ta ce, "Da ma a ce ni matacciya ce, ina ma a ce ni ce na mutu ba ku ba." Ta ƙarasa maganar tana kuka ta sa hannu ta sharce majinan hancinta. Bata ankare ba sai gani ta yi an waso mata kaya masu uban yawa. A razane ta miƙe, ga mamakin ta Safiya ce a tsaye a gabanta tana wurga mata harara. Tsaki ta yi sannan ta ce, "Malama, ki bar wanke kayan nan da kike wankewa, ki min nawa yanzun nan." Murmushin takaici ta yi sannan ta ce, "Safiya, ni ce zan miki wankin?" Tana magana tana nuna kanta. "Eh, ke za ki wanke, ko ban kai na saki ba ne?" Lallai Safiya wuyanki yayi kauri, ko ba komai ina gaba da ke amma kike min magana kamar wata sa'ar ki. An miki ɗin kuma dole uwarki ki wanke. Uwata? Cikin sauri Asiya ta shige cikin gidan tana kiran sunan Momi. Cikin sauri ta fito ta ce, "Lafiya? Me ya faru kike min irin wannan kiran haka?" "Momi, zo ki gani." Cikin rashin fahimta ta bi bayan Asiya. Asiya ta ce, "Momi, kin ga abin da ta yi, wai ni ce zan mata wanki bayan na ce mata ni ce gaba da ita, ta nemi ta zage ni." Yarfa hannu ta shiga yi sannan ta ce, "Amma Asiya, kin yi mugun raina ne. Yanzu ke don uwarki kiran da kika min kenan? To me a ciki dan ta ce ki mata wanki?" Momi, wanki fa. Momi, wanki fa kika ce. Safiya ƙanwata ce amma na mata wanki? A gani na hakan bai dace ba. A tsawace ta ce, "Will you shut up your dirty mouth? Ki wanke su sannan ki tabbatar sun fita. Idan na ga ba su fita ba sai kin sake wanke su. Bayan haka kuma ki goge mata su, wawayar banza. Idan kika sake min haka wallahi sai na miki illa." Ta mai da kallonta ga Safiya ta ce, "Ke kuma ki wuce ɗaki, weather da zafi, ki je ki sha sanyin AC." Murmushi ta ce, "To Momi." Tare suka shiga suka barta a gun. Zubewa ta yi a ƙasa, duk damuwar duniya ta haɗu ta mata yawa. Kukan ma yanzu kasa yin shi ta yi. A ranar wuni ta yi tana wanki, bayan sun bushe ta goge su. Sai dab da la'asar ta gama. Ɗakinta ta shiga ta yi wanka sannan ta yi alwala. Bayan ta fito ta saka jallabiyar da take sallah da shi, ta yi shimfiɗa prayer mat. Yar ƙaramar tsaki ta ja sannan ta ce, an sa mutum zai yi tariku salat. Tana idar da sallah bata tsaya shafa mai ba ta zurma uniform ɗin islamiyyar ta. Ɗakin Baraka ta nufa ta yi sallama amma ta ji shiru. A fili ta ce, "Maybe suna garden." Cikin nutsuwa take tafiyar ta har ta isa garden ɗin, sannan ne ta lura motar Baraka bata nan. Hakan ya tabbatar mata da bata gidan. "Safiya, idan Momi ta dawo ki ce mata na je islamiyya." Shiru, bata tanka mata ba. Ta sake mata magana a karo na biyu, bata tanka ba, ta yi baki ta yi ta nufi gate. Cikin gadara da izza Safiya ta ƙwala mata kira, "Asiya!" A nitse Asiya ta waigo, hannu ta ɗaga mata alamun ki zo. Har ta juya za ta tafi kuma ta dawo da baya. "Gani, lafiya?" Sai da ta ɗauki tsawon mintuna 2 sannan tana tsaye kan Safiya ta ce, "Kin ga wancan?" Tana nuna mata ledan pure water guda biyu sai tray na silver. Da ido ta bi hannunta sannan ta maida kallonta gare ta tace, "Eh, na gani, ya aka yi?" "Momi ce ta ce na faɗa miki ki ɗauka ki je ki sayar, sannan idan baki sayar ba kar ki dawo gidan nan. Islamiyar da oho, Islamiyar fa?" "Oho, can miki. Idan za ki koma ki je ki cire uniform ɗin da zai fi miki. Ki zo ki ɗauka ki yadda ta ce." Shiru ta yi na ɗan wasu lokuta sannan ta hura iska mai zafi sannan ta shige cikin gida. Safiya kuwa ta bi bayanta da kallo sannan ta kwashe da dariya. "Yarinya, baki ga komai ba. Wanda Momi take miki nafila ne akan wanda ni zan miki." Momi da bata san da maganar pure water ba ma. Bata daɗe ba ta fito, jikinta sanye yake da Pakistan dress green, an mishi kwalliya da flowers ja da gyallen kayan. Ta yi rolling sannan ta ɗauka ta fita. Mai gadi tausayin ta ji sosai ganin yadda kamar abubuwa da suke mata Bai dame ta ba. Ya mata falan Allah ya tsare, ta amsa da amin. Tasha ta nufa don ta tabbata zai yi saurin ƙarewa. Hakan kuwa aka yi, bata ɗauki awa ɗaya ba ta sayar da shi cas. Ta nufi hanyar gida, sai da ta shigo estate ɗinsu ta nemi inuwar wata bishiya ta zauna tana huta gajiyan da ta yi, don ta tabbata in ta koma gidan ma ba barinta za a yi ta huta ba. Motar Hashim na gani yana tuƙi yana dube-dube ko Allah zai sa ya ga wucewarta, don ya tabbata zuwa yanzu an tashi daga Islamiyya. Parking a gefen titi yayi, kansa ya ɗaura akan sirrin mota. Da zaran ya rufe idonsa ita ce take masa gizo. Kullum cikin tunaninta yake, bai da aiki sai tunaninta, yayin da wutar so da ƙaunarta yake ƙara kururuwa a birnin zuciyarsa. Hannunsa ya sa aljihunsa ya ciro ɗan kwalinta. Hannu ya sa aljihunsa ya ciro ɗan kwalinta da ta bari ya sa a fuskansa yana ɗauka, ya ɗauki tsawon lokaci a haka. Ganin ba za ta zo ba ya ja tsaki ya kalli gefen motarsa. Har ya tada motar sai kuma ya yi saurin kallon gindin bishiyar da ke gefen motarsa. Zaro idon sai don ganin ita ɗin ce ko gizo take masa. Murmushi ya haɗu da dariya wanda bai san sanda ya yi ba. Da sauri ya buɗe ƙofar motar ya fito. Ya daɗe a tsaye a kanta, ganin kamar kuka take sa ya yi saurin ya tsunkuya ya ce, "Kuka?" A razane ta ɗago kai ta kalle shi. Ganin sai sa ta ɗan ja da baya cikin tashin hankali ya ce, "Me yasa kike kuka? Me aka miki?" Tashi ta da niyyar barin gun, yayi saurin faɗin, "Dan Allah ki saurare ni. Yau shine karo na uku ina neman magana da ke amma kin hana ni. Dan Allah kin ga shine zai zama taimako na na ƙarshe dan da zan nemi. Allah kin ga shine zai zama taimako na ƙarshe da zan nema a gunki, ki saurare ni." Shiru ta yi a zuciyarta ta ce, "Asiya, ki saurare shi ki ji da me ya zo miki, ko ba komai ya ce, ko ba komai ya ceci rayuwarki a gun 'yan iskan nan da Allah ne kaɗai ya san abin da za su miki." Kai a ƙasa tana wasa da hannunta ta ce, "Ina sauraron ka." Murmushin samun nasara ya ce, "Daga farko dai ni suna na Hashim, ko zan iya sunanki?" Can ciki ta amsa da, "Suna na Asiya." Murmushi ya ce, "Nice name, Asiya. Ina so mu ƙulla abota da ke, idan kuma za ki bani dama na zame miki jigo jigo a rayuwarki." Ɗago kanta ta ce, "Jigo kuma kamar yaya?" Murmushi ya ce, "Kina da murya mai daɗi. Ina nufin na zama miki ɗan uwa, amma fa idan ba za ki damu ba." Murmushi ta yi ta ce, "Na amince, na gode. Ranar ka shiga tsakanina da mugayen nan." Shafe kansa yayi sai ya juya mata baya yana jin wani daɗi a ransa. Ko ba komai ya san ba za ta manta da shi ba. Sai ya juya da niyyar mata magana, ga mamakinsa ba ta gun. A gigice ya fara duba ta bai ganta ba. Ya duba ya ga ta manta tire ɗinta. Ya ɗauka da sauri ya shiga mota ya kunna mata key. Ya fara yawon duba ta. Cikin sa'a ya hango bayanta tana shiga cikin gida. Murmushi ya ce, "So nan ne gidansu." Sai ya juya ya bar gun. Driving yake yana murmushi. Shafa gashin kansa yayi sannan ya ce, "Ya Allah ka mallaka min yarinyar." Sai kuma ya shiru na ɗan wasu lokuta kan ya ce, "Amma me yake damunta kullum cikin kuka take? Damn it," ya faɗa a tsawace haɗi da buga kan steering motarsa. Cikin wannan tunanin ya koma gida. Tana shiga gida ta sauke ajiyar zuciya haɗi da zama akan yar ƙaramar kujerar mai gadi. Zaman ta daidai da fitowarsa daga banɗaki, hannunsa riƙe da buta yana ɗaure mazargin wandonsa. Cikin sauri ta kauda kanta haɗe da miƙewa. Cikin sanyin murya ya ambaci sunanta. A hankali ta juyo ta amsa da na'am. "Lafiya kike kuwa?" "Eh, lafiya lau baba." "Kin tabbata?" Ta amsa da eh. "To shikenan, shiga gida abinki." Kai kawai ta ɗaga masa ta shige cikin gida. Kai tsaye ɗakin Safiya ta nufa, ganin bata ɗakin ta ajiye kuɗinta ta sayar da wata akan gado ta yi ficewarta. Bayan ta koma ɗakinta ta yi wanka, wata irin muguwar yunwa take ji. Jikinta ba ƙarfi ta sauko ta shiga kicin, dukkanin jikinta ciwo yake mata. Indomie ta girka, ba ta ɓata lokaci ba ya nuna, da ke akan gas cooker ne. Bayan ta gama ta zauna a kicin ɗin ta cinye tas, ta haɗa ta ɗinta mai kauri ta sha. Bayan ta gama ne ta wanke kwanon da kofin da ta sha tea ɗin. Ta gyara kicin ɗin tsaf kamar ba a yi komai a cikinta ba. Ɗakinta ta koma ta yi sallar magrib, kana ta fara tilawar haddarta. Bata tashi a gun ba har sai da aka kira sallar isha. Bayan ta idar ta jero azkar ɗinta da ta saba, kana ta tashi ta sa wa ƙofar ɗakin ta key ta koma ta kwanta. Bacci ta sha sosai don har sai da ta kusa makara sallar asuba. Mamaki ne ya kama ta ganin babu wanda ya neme ta, ba Safiya ba bare Baraka. Tashi ta yi ta addu'ar tashi daga bacci, kana ta shiga banɗaki ta ɗaura alwala ta yi sallah, kana ta fara gyaran gidan. Ƙarfe 7 da ta gama komai ta haɗa musu breakfast ta jera akan dining. Already dama ta ci nata, sai da ta ji ta ƙoshi kan ta fita daga kicin ɗin ta haura don shirin zuwa makaranta.
Baraka na saukowa daga ɗakinta ta fara dube-dube, ta kalli ko ina ko za ta ga wani abu wanda bai yi daidai ba. Girgiza kai ta yi a bayyane ta ce, "Allah ya taimake ki." Bayan ta gama shirinta ne ta fito har ƙasa ta durƙusa ta gaida ta. Can ciki ta amsa, bata tsaya ɓata lokaci ba ta yi ficewarta. Bayan ta fita bata yi nisa sosai ba ta hango motar su Shamsiyya, da sauri ta ƙarasa inda suke tana waigawa. A ganinta Baraka na kallon ta. Tana shiga ya sa wa motar ki, bai tsaya ko ina ba sai school ɗinsu. Safiya na gani tana saukowa tana tauna cingam. Hannunta riƙe da wayarta yayin da ɗayar kuma na riƙe da jakarta. Dining ta nufa, ko kallon inda Baraka take bata yi ba. A tsawace ta ce, "Ke don ubanki baki ganni ba ne?" A ɗan tsorace ta ce, "Haba Momi, kin tsorata ni wallahi." A karo na biyu ta kuma cewa, "Baki ganni ba ne na ce?" "Na ganki mana Momi." "Okay, kin ganni amma ba za ki iya min ce min ina kwana ba? Kar ki zama haka mana please. Gaisuwan kam ai ba dole ba ne ba. Kawai kin zo kin tsorata mutum. Lalle wuyanki ya kai na yanka." "Iye, ni kike faɗawa hakan?" Tashi ta yi ta ce, "Ni wallahi kin ishe ni. Ke baki da aiki sai surutu da shegen masifa ƙya kamar agwagwa. Bari na tafi na bar miki gidan ki ta surutan ki ke kaɗai." Tana kai nan ta fita, direba ya ja motar suka bar gidan. Baraka kan kasa motsi ta yi, dafe kirjinta ta yi ta ce, "Yau me zan gani? Safiya ce take gaya min magana haka? Ni ce ƙyaƙya? Aiko ban ga ta zama ba. Alamu sun nuna maganin nan ya daina aiki, dole na sake koma gun malamin nan." Cikin sauri ta haura sama, ba ɓata lokaci ta sauko hannunta ɗauke da jaka, ta saka wata shegiyar eyeglass kamar na Baba Ari. Bata zarce ko ina ba sai gidan ƙawarta, ta kwashe mata yadda suka yi da Safiya. Turƙa shi, aiko baki ga ta zama ba. Safiyar ce ta ce miki haka? Gaba gaba kam ai dukan ki za ta shiga yi. Na ga alama. Ke dai bari ƙawata, yanzu ai tashi zaki mu je gun malam gobe da nisa. To mu je, bari na ɗauko wayata ko? Okay to shikenan, zan jira ki a mota, alright? Bayan ta ɗauko wayar ta iske Baraka na jiranta a mota, tana shiga ta sa wa motar ki suka bar gidan sai gun malam. Wata iriyar dariya ya ce, "Ai na faɗa miki maganin ba zai daɗe a jikinta ba, saboda soyayyar da ‘yarki take yi wa yarinyar nan so ne na ‘yan uwantaka, ba za ki iya shiga tsakaninsu ba." Kallon juna suka yi kana Maman Yasmin ta ce, "Amma boka, ya kamata a ce akwai wata mafita ko?" Ya amsa da, "Eh to ba za a rasa ba." Gyara zama Baraka ta tana murmushi haɗe da faɗin, "Yawwa." Dariya ya kana ya ce, "Dakata ki ji ko ma menene tukunna." Boka, ko menene zan yi in dai buƙata ta za ta biya. Aljani ɗan Maliki yana buƙatar jikinki, idan kin shirya ki shiga daga ciki. Yana nuna mata ɗakin da ke bayansa. Dafe ƙirji ta yi ta zara ido haɗe da girgiza kai ta ce, "Aljani kuma boka? Ni duk iyayena bana zina." To masu saurare, Matar Uba kenan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma na like, mu haɗu a page na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.